Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا. Da Annabi Musa ya samu wannan bawan Allah wanda Allah ya ba da labarin sa, abdan min ibadina, wani bawa daga cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, wanda muka bashi walittaka daga gare mu, in ji malaman ma'arifa, annabta in ji wasu malamai. Wa allamnahu min ladunna ilma, wanda muka bashi ilimi tsakanin mu da shi, in ji Allah, tsakaninsa da Allah. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Wanda Allah ya bashi ilimi tsakaninsa shi da shi. Qala lahu Musa, da Annabi Musa ya same shi ya ce masa, hal attabi'uka, ko zan samu in bi ka, ala an tu'allimani, akan don ka sanar da ni, zan bi ka ne don ka sanar da ni mimma ullimta, daga cikin abin da aka sanar da kai, rushdan na shiriya, ba na hudan ba. Hudan kam shi shugaba ne daga cikin manyan shugabannin annaba ulul azmi, amma rushdan yake tambayarsa, wato shiriya cikin shiriya, tunda yake addini kullum hawa uku ne, islam da iman da isan. Islam shine gama gari na kowa da kowa, iman shine samun ƙwaya mai ƙarfi cikin musulunci, shine ma'anan imani. Sannan ihsani kuma ɗaukan hanyar bayin Allah shine ɗalabin rushdi ɗin, neman shiriya a cikin shiriya. Halatta biyu ka ala an tu'allimani ma ullimta rushda? Ƙara sai Khadir ya ce masa, innaka lan tastati'a ma'i sabra, kai ba za ka iya yin haƙuri tare da ni ba, saboda haka tafiyar tamu za ta yi wuya, don kai kana da ilimi wanda Allah ya sanar da kai, wanda ka dogara da shi da hujjoji cikakku, ni ina da ilimi wanda Allah ya sanar da ni, ina da hujjoji a kansa cikakku, kuma ilimin namu yana sabawa, ba za ka iya haƙuri ka tafi tare da ni ba. Shi ainihin ilimin ma'arifa shine ilimin haƙiƙa. Ilimin shari'a wanda ake karantawa littattafai shine ilimin shari'a, wato wanda annabawa suke zuwa da shi, su ma suna da ilimin ma'arifa ɗin, to amma abin da suke rinjayarwa saboda su jagoran kowa da kowa ne, to saboda haka su abin da suka fi dogara da shi ilimin shari'a, ilimin haƙiƙa ɗin wani abu ne a ɓoye a wurinsu. Saboda haka shi wannan bawan Allah da Allah ce abdan min ibadina ɗin nan, Khadir, babu sunansa a Qur'ani, amma shi Annabi Musa Allah ya ambace shi sau da yawa a cikin Alƙur'ani, ya ambace shi sau 136 a Ƙur'ani, Annabi Musa sau 136 a Ƙur'ani, a lokacin da Annabi Ibrahim sau 69 aka faɗe shi, amma shi annabi sau 100 ne da 36. Annabi Ibrahim da kansa sau 69 aka faɗe shi a Ƙur'ani, amma shi Khadir ɗin nan ko sau ɗaya ba sunansa a Ƙur'ani. Abdan min ibadina, wato yana cikin ma'aikatan security ne na Allah, wato matsayin walittaka kenan. Su bayin Allah ne ɓoyayyu, ilimin su kuma ɓoyayye ne, saboda haka ne ya ce ba za ka iya haƙuri tare da ni ba, innaka lan tastati'a ma'i sabra.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Kuma kana da gaskiya a cikin rashin haƙurin yin bi na a cikin abubuwa ɗin, domin ba za ka iya haƙuri ba. Yaya za ka yi haƙuri akan abin da iliminka bai kai ba, bai kewaye da abin ba? Wato Qur'ani yana gaya mana wa fawqa kulli zi ilmin alim, komi iliminka akwai ka ilimi. Yau ga mutumin da yake magana da Allah kullum, shine Annabi Musa. Banda Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim za mu maimaita, ba wanda ya kai Annabi Musa magana da Allah. Amma Allah ya ce yana da wani bawa wanda yake da ilimin da Annabi Musa ba shi da shi. Saboda haka Alƙur'ani yana mana wa'azi ne cewa mun buga wa mutane kowane irin misali. Wannan da ya isa misali, mutum kar ya dogara da cewa shi malami ne ya san komai da komai. A'a, arafta sai an waghabat anka ashiya'u, ka dai san wani abu a cikin ilimi, amma abubuwan da suka ɓuya gare ka sun fi yawa, kamar yadda zai zo nan gaba a faɗi abubuwan mamaki ɗin. Kenan idan mutum ya zama malami, babban malami, in aka ce masa akwai wani malami yana da ilimin da wannan malamin ba shi da shi, to kar a yi mamaki, Ƙur'ani ne ya faɗa, ba mutum ne ya faɗa ba. Ba za a taƙaita ilimin addini akan ilimin wani malami shi kaɗai ba. Idan an fita iliminsa, ɗan iliminsa zan ce, zai ce bai yiwuwa kaddara, bai yiwuwa kaddara. Me za a kaddara cikin ilimin Allah? Ai ba yadda za a mutum ya ce dukkan ilimin Allah ya kewaye da shi. Har annabawa ma kowa gurgurdun abin da aka bashi aka bashi. Tilkar rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd. Kaga dai Annabi Musa an tura shi wurin wani mutum wanda ba annabi ba, balle ya zama mursali, balle ya zama ulul azmi. Yanzu kaga in kace Khadiru ba annabi ba ne, ba laifi, don haka wasu mabiya ilimi. In kace annabi ne ba laifi, wasu malamai sun faɗi. Amma da kace Annabi Musa ba annabi ba ne, ka zama kafiri. Khadir in kace annabi ne gaskiya, wasu malamai sun faɗi haka saboda sun dogara da wa ma fa'altu an amri, abin da duk ba ni na sa kaina ba, gaya mini akai na yi. Sai suka manta akwai wahayin ilhama. To su abin da suka dogara da shi kenan. In kace ba annabi ba ne, yadda malamai suka faɗi kenan, don annabi ba zai iya jayayya da Annabi Musa don shugabansa ne. Shi Annabi Musa shugaban annabawa ne bayan Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim. Wani annabi ba zai iya jayayya da shi ba. Saboda haka wannan wani malami ne wanda Allah ya sanar da shi ilimi tsakaninsa shi da shi. Ala an tu'allimani ma qala innaka lan tastati'a ma'i sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Ta yaya zaka iya yin haƙuri akan abin da iliminka bai kewaye da shi ba, khubran wato ilimi.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا
La asi laka amra. Kajin wancan malami zai magana sai ya magana da ƙarfinsa akan ƙarfin shehuntaka, shine shehunsa. Shi ko Annabi Musa zai magana a hankali akan ladabi irin na almaji na muridanci. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Qala innaka lan tastati'a ma'i sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tubi khubra? Qala satajiduni insha Allah sabiran. Wallahi zaka sami in Allah ya so mai haƙuri, zaka sami mai haƙuri, wala asi laka amra, kowane umurni ba. Kaji yadda muridi yake yi da shehunsa kenan. Wala asi laka amra. Kenan komi yawan ilimin malami, idan da wani ilimi na fa'ida kai ba ka da shi, ba abun kunya ba ne ka je wajen malamin ka nemi wannan ilimi, balle ma ilimi wanda yake na haƙiƙa, wanda yake na haƙiƙa, wanda zai kusatar da kai da Allah fiye da ilimin zahiri. Domin shi ilimin zahiri yana rataya ne da shari'ar Allah, ilimin baɗini kuma yana rataya ne da sifofin Allah har zuwa ga zatin Allah. Akwai bambanci tsakaninsu, wato ko matakin farkon ma da mataki na biyu akwai bambanci, balle tsakanin matakin farko da mataki na uku. Yanzu matakin farko ne ake magana da mataki na uku, Islam ne yake magana da ihsan. Wato tsakanin Islam da iman ma akwai wani abu na bambanci, dole sai an yi haƙuri. Misali, Ubangiji yana cewa wallahu Allah ya tawaffa lanfusa hina mautiha. Mutane in za su mutu Allah ne ke kashe su. Yana ce Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum ma yaf'alu min zalikum min shay. Allah shine ya halicce ku, Shine zai raya ku, shine zai kashe ku, shine zai tashe ku a cikin dodanni ko kuma kowa akwai mai iya yin wannan banda Allah? Babu. Ta sai aka je aka samu wani ya ɗauki ko gatari ko bindiga sai ya buga wani mutumin, sai aka ce mutumin ya mutu. Sai da mutumin suka kamo shi suka kawo shi gaban hukuma, wannan ya kashe mana mutum. Wanda aka ce ya kashe mutumin din sai aka ce ka ji abin da suka faɗa? Yace na ji ranka ya daɗe. In su ban san Allah ba, ina tsammanin ranka ya daɗe, ai kai ka san Allah. Banda Allah akwai mai iya kashe mutum? Allah ya tawaffa lan fasahi na mautiha. Allah yake kashe mutane. To shin mutum in ya musa wannan ya zama me? Ya zama kafiri. Kuma sai a ƙyale shi? Sai sarki ko hukuma din, don alkali wato zai zartar da hukuncin kisa na ramuwa, amma ba shi zai zartar ba, sai an je gaban board a zartar na hukuma. Ce to haka ne, Allah allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma, mun ji karatun ka na alqur'ani, na imani da shi, na imani da duk abin da qur'ani ya faɗa, amma in ce ko kai ma ka yi imani da alqur'ani? Sai ƙwarai kuwa. Ce to Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Allah ya wajabta kowa ya kashe wani a kashe shi. In namiji ne ya kashe namiji a kashe shi, in mace ta kashe mai a kashe ta, in ɗa kashe ɗa a kashe shi, in ba a kashe ba a kashe shi. To wancan magana na farko cewa Allah shi ke kashe mutane, in fa kace ba haka ba ne ka zama kafiri. Wannan kuma abin da aka karanta aka ce kowa ya kashe wani a kashe a rama, in kace ba haka ba ne nan ma ka zama kafiri. Menene wancan na farko yana magana da harshen musulunci na shari'a, wannan kana magana da harshen haƙiƙa na tauhidi na cewa ba mu iya yin komai sai Allah, kuma haka ne gaskiya. Amma kuma za a rushe shari'a don wannan ba, kowanne da hanyarsa. Wannan abu ne wanda za ka kulle a zuciyarka, ba abin da yake faruwa sai abin da Allah ya yi, ba wanda yake iya mutuwa sai wanda Allah ya kashe shi, ba wanda yake iya zuwa duniya sai wanda Allah ya kawo shi. Wannan haka ne, ba abin da zai motsa sai wanda Allah ya motsa, ba abin da zai kawai sai wanda Allah ya mai da shi kawai. Komai haka ne, amma a babin tauhidi da haƙiƙa. Wajen shari'a za a bi ma kanu ya'maluna, fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. In ka aikata alheri a ce ka aikata alheri a baka lada, a baka aljanna. In ka aikata sharri a ce ka aikata sharri a baka azaba, a baka wuta in baka tuba ba. Wannan shine ma'anan shari'a. Haƙiƙanin haƙiƙa ko tana nan. Idan ba a samu wani na ukun ya zo ya san na farkon, ya san na biyun, ya san nasa ba irin na Khadir din, to ba za a daidaita ba, sai ta saɓani. To amma in na uku ya zo malamin su, malamin ma'arifa, sai ce menene kuke magana ne? Ce wannan ne ya kashe mutum, ya ce ba shi ya kashe ba, Allah ne ya kashe. To kai me kace? Eh haka ne, kai ma baka ja ba, kai ma baka ja. Eh ku dakata, kai da kace Allah ne yake kashe mutane, haka abin yake. Yanzu yadda Allah ya kawo ka duniya haka ka iso mana nan? Ai da kamata ka cire riga ka cire wando ka zo tsirara ka kace haka Allah ya kawo ka duniya, ba za ka yi ƙarya ba. Inda wannan hanyar za ka biyo, me yasa ka kai cuku cuku ka zuwa tsumma a jikinka? In an tambaye ka ce a Allah yana da iko ya kawo wanda riga da wando har da rawani kamar zakara. Ban haka ba, haka yadda kuka na zo din haka Allah ya kawo ni. Idan ya haka mai sunansa mahaukaci. To haƙiƙa zalla kenan ba shari'a a kanta, mahaukaci. Sannan kuma kai kuma da kace haka, misalin abin da ka faɗa fa, yanzu kamar a tsaye da mata ne guda biyu dukkan su kyawawa, amma wannan matar roba ce an mata ado, kamar irin roban nan da masu ɗinki suke yin tallan ɗinkin su da shi, an mata ado an sa mata gwanagwanai, amma roba ce. Wannan ku haka Allah ya wota, yadda ya wota nan haka ta zo suka tsaya tare. Wannan ba komai a jikinta, ɗin galibinta yadda Allah ya harito ta, kuma da rana ne. Wannan ku ta hada gwanagwanai, amma ba mace bace, matar roba ce. A cikin guda biyun na wacce ce matarka? Wannan dai mahaukaciya ce, wannan kuwa mutum bace, roba ne ko? In ana son zaɓa a ɗaya da kayan adon nan a mayar wannan matar, to shine haɗa shari'a da haƙiƙa kenan. Malamai suka ce shari'atun bila haqiqatin batila, haqiqatun bila shari'atin atila. Inda aka ce shari'a kawai za a runguwa ba haƙiƙa ciki, to kamar gyaɗa ce ba ƙwaya a cikin kwanson, abun ban za ka riƙa. In kuma aka ce haƙiƙar za a riƙe ba shari'a, to ba kyan gani.
Ba kyan gani. To saboda haka dole a haɗa su, shari'a da haƙiƙa. Annabi Musa zai magana ne nan da harshen shari'a, shi ko Khadir zai magana da harshen haƙiƙa. Yanzu za mu je da magana za ta riƙa tafiya daidai. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Qala innaka lan tastati'a ma'i sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bi khubra. Qala sai Annabi Musa da kansa ya zama muridi yau. Satajiduna insha Allah sabiran. Fadin insha Allah a nan kuma an tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru wanda aka faɗa farkon sura, wala taqulanna li shay'in inni fa'il zalika gadan illa insha Allah. Manyan bayin Allah irin ka duk abin da za su faɗa sai sun ce insha Allah. Kaji abin da Musa ya faɗi a nan ko? Satajiduna insha Allah sabiran wala asi laka amra. Zaka same ni mutum mai haƙuri in Allah ya so, ba zan saba maka komai cikin umurni na tsakanin almajiri da mai ba da karatu.
قال فلا تسألني عن شيء حتى وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. Kenan dole tsakanin shehi da muridi sai an yi sharaɗi, an yarjejeniya, an sa hannu sannan ake shiryawa. To na ji ka karɓi cewa za ka iya bi na, ba za ka saba mini a cikin dukkan umarni ba. To ni ko abin da zan fara faɗa maka, fahimta ba ta in dai ka bi ni, fala tas'alanni an shay'in, kada ka kar ka tambaye ni akan dukkan komai hatta uhdisa laka minhu zikra, sai da in ni na fara ambata maka abin, sai da in ni na baka labarin abin, na ambata maka abin, amma kar ka ga wani abu ka tambaye ni. Shar'i kenan.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال خرقتها لتغرق أهلها. قال خرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. Shikenan an kulle yarjejeniya kenan tsakanin shehi da muridinsa, suna tafiya. Shi ma dai kar ka manta, shi muridin nasa babban shugaba ne na cikin ulul azmi na rusuli, yana biyansa suna tafiya. Fanṭalaqa hatta iza rakiba fi safinati, suna bin bakin kogi suna neman jirgi mai hayarwa, suna bi, suna bi, suna bi, ba samu jirgi ba, ba ɗauke su ba, sai wani waɗansu jirgi wanda masu jirgin sun san Khadir za su ɗauke su. Sai fasinja suka ce kar ka yadda ka ɗaukan mana waɗannan, ‘yan fashi ne. Ka taɓa ganin mutane masu ba kaya ba komai sun galimin su ka sani ko ‘yan fashi ne? Kar ka ɗauke shi, ni na san wannan zan ɗauke su. Sai ya ɗauke su shi mai jirgi. Da ya ɗauke su suna tafiya cikin zurfin ruwa, sai Khadir ya ɗauki gatari sai ya ɓamɓare katakon jirgi ya huda shi tsakiyar ruwa cikin zurfi. A'a, ai ba Annabi Musa ba, kowannen mu a nan ba zai yarda ba. Kawai kuna cikin jirgin ruwa tsakiyar ruwa mai zurfi, fasinja ya ɗauki gatari ya huda muku jirgi, ba za ku yi magana ba? Balle Annabi Musa wanda ya san abu uku ne ya faru a nan yanzu. Ga dai halakar da dukiyar wani, ko da wani ba zai mutu ba dai an ɓata jirgin mutane. Halakar da rayuka. Na uku, ko da wannan duk bai faru ba, tsoratar da mutane, an hana a tsoratar da muminai. To duk waɗannan abubuwa guda uku ga sun faru lokaci ɗaya. A cikin wannan ne ma yanzu masu jirgin sama ba za su yadda mutum ya shiga da makami a hannunsa ba, saboda tsoron abin da shi Khadir din yayi a jirgin annabi, jirgin waɗancan, kada shi wani wuri ya buɗe makami a wajen mai tuka jirgin sama. Sai ya samu gatari ya huda jirgi, sai annabi ta ce a kharaqtaha li tumriga, yanzu ka huda jirgin nan kenan dan ka halakar da mutanen cikin jirgi. Laqad jita shay'an ba haƙiƙa ka aikata mugun abu.
قال ألم قل إنك لن تستطيع معي صبرا.
Qala alam qul innaka lan tastati'a ma'i sabra. Qala sai Khadir ya ce a ashe tun da farko ban gaya maka ba innaka kai ɗin nan, ban gaya maka ba innaka kai ɗin nan lan tastati'a, ba za ka iya haƙuri ma'i tare da ni ba, za ka iya haƙuri tare da ni ba, ai na gaya maka an soma kenan ko.
قال لا تؤاخذني بما نسيت
ولا ترهقني من
وما ترهقني من أمري عسرا.
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري يسرا. قال sai Annabi Musa ya marere ce masa ce kai haƙuri, kai haƙuri, kar ka kama ni da laifin da ya faru gare ni akan mantuwa, mantawa na yi, na manta, da ba don mantuwa ba da ba zan tambaye ka akan wannan ba. La tu'akhidni, kar ka kama ni da laifi bima nasitu, na abin da na manta na tambaye ka. Wala turhikni, sai ka riga yin haƙuri da ni, kar ka riga kallafa mini cikin wannan tafiya tamu usuran abubuwa masu nauyi, ka riga yin haƙuri da ni, in na manta ka riga yafewa.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال قتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. Shikenan aka yafe wa juna dai wannan mantuwa ne aje an yafe. Aka ci gaba da tafiya, suna tafiya suna tafiya, sai suka samu yara suna wasa. Sai Khadir ya dubi wani yaro kyakkyawa a cikin su, ya wujujjuga ya buga kansa a dutse ya kashe shi. Wanda suka ce a kama shi ma ya yanka shi da abin yanka, ko da yake ba shi da wuka dai, wujujjuga ya buga da dutse ya kashe shi. Sai ce a a a a a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin laqad jita nukura. Yanzu kawai zaka kashe rai tsarkakakke wanda bai yi laifi ba balle a kashe shi, domin la ilaha da mumri'in muslimin illa li ihda salasin. Jinin ɗan adam a kashe shi ba zai halatta ba sai ɗayan abubuwa guda uku, sai in ya kashe shi in an rasa mafita, sai in ya ridda ya bar addininsa a kashe shi in bai tuba ba, sai in ya yi aure ya yi zina an samu shaidu tabbatattu guda huɗu koko ya yi itirafi bai janye ba a kashe shi. To wannan mutum me yayi cikin waɗannan? Lafiyarsa kalau, ba laifi ba komai, ka kashe shi kai, amma ka aikata mugun abu fiye da na da. Wancan Imran ne mummuna, wannan ko mugun abu munkari wanda kowa ba zai yarda da kyansa ba. A kuma surar da muka wuto da yake sura ce ta annabci, ta mujiza, ta shari'a, me take cewa? Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Suratul Isra'i da yake ta annabawa ce, ta shari'a ce, ita an ce kada kashe mutum. To Musa in ya ga an kashe mutum zai shiru? Shi ko annabi ne, ba zai shiru ba. Ko wancan sura ta ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Hu da jirgin mutane dai ba su yi ma komai ba, ko ba abin da ya faru, ko a waje ka samu jirgin ka ɗauki gasari ka ɓata shi, ka yi bazzaranci, ka harka da dukiyar mutane, kuma ga tsoratar da mutane. To duk wannan dai mai shari'a ba zai yarda da wannan ba, amma shi mai haƙiƙa a hankali abin zai dawo kamar yadda yake da. Kamar misalin ka shuka masara dai, masarar ta zama ganyaye, daga baya ta zama kara, in an bi a hankali a hankali har ta goyo ta mai da ƙwaya irin wadda ka shuka. Wato ta fito daga cikin haƙiƙar kenan, ta dawo shari'a, ta biyo ta tawili ta dawo. Aqatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafs laqad jita ya nukura, haƙiƙa ka aikata mugun laifi.
قال ألم قل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Qala alam qul laka innaka lan tastati'a ma'i sabra. Ashe ban gaya maka ba kai ɗin nan ba za ka iya yin haƙuri tare da ni ba? Yanzu ko me za ka ce? Ɗazu ka ce ka manta ne, yanzu fa.
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min laduni uzra. Qala ce to yanzu kam daga wannan karo ba zan ƙara tambaya ka komai ba, in dai na sake tambaye ka wani abu kar ka ƙara yin tafiya da ni kuma. Haƙiƙa kai dai ka cika hanzarinka, Ka cika sharuɗanka, ni ne ban cika ba, in ka kore ni ma ni ne na yi laifi. Daga wannan dai ba zan sake ba kuma, in dai na sake, in ya so kar ka sake yin tafiya da ni.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه.
قال لو شئت
قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. Shikenan sai suka yi ta tafiya, suna tafiya, suna tafiya, har suka zo wani gari Inɗakiya. Da suka zo gari, suka yawe gari duk gabaki ɗaya, ba wanda ya ba su abinci, ba wanda ya ba su masauki. Aka hana su abinci, aka hana su masauki a garin. Suna jin yunwa kuma aka rasa yadda za a yi. Fa wajada fiha jidaran qadda fa aqamahu. Sai Khadir suna tafiya sai ya ga wata katuwar katanga. A cikin Jalalaini sun ce saɓi 100 ne tsawon katangar, haka mai Jalalaini ya faɗi. Ya ce suna tafiya sai suka ga wata katanga doguwa ta tsatsage kaɗan za ta rushe. Yuridu an yanqadda, yana so ma katangar tana so ma ta faɗi ne. Fa aqamahu, sai Khadir ya tada katangar. Kala sai ya ce lau ka so lattakatta alaihi ajra, wannan aikin da kai waɗannan mutane marasa kirki wanda suka hana mana masauki, suka hana mana abinci, sannan kai musu wannan babban aiki, da ma ka yanka musu kuɗi sun biya ni mu samu mu sai abinci mu samu masauki.
قال
Hadha firaqu bayni wa baynik, shi ke sai to ga yanzu kan shi kenan.
قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
قال خضر قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. قال sai Khadir ya ce to shikenan, daga wannan kam kai da bakinka ka ce in ka sake rabu da kai, to shikenan gashi ka sake, shikenan ga rabuwar mu ta zo kenan, zan rabu da kai daga yanzu. Haza wannan karo shine firaqu, rabuwa baini wa bainaka, tsakanin mu da kai. Amma kada ka tafi a jefa maka wani abu a zuciya ka ce Allah da kansa ne ya ce ka je wani bawansa ku koyi ilimi, amma ka bi bawan banda mugun aiki ba abin da ya bari in gaya maka abubuwan nan duka filla filla, ka tafi akan basira ka gane su. To zai gaya masa kenan abubuwan yanzu dukansu makomarsu a cikin tawili. Kamun a koma cikin makomarsu cikin tawili, abin da ya faru in guda uku ne. Na farko dai, huda jirgi a tsakiyar ruwa mai zurfi, mutane za su hallaka in an huda jirgi a tsakiyar ruwa. Na biyu, kashe mutum yaro wanda ba shi da laifi. Na uku, yi wa mutane aikin alheri ba tare da sun biya lada ba, ba tare da su mutanen kirki ne ba, su ba su da kirki, ba tare da lada ba a yi musu aikin kirki. Na farko, shin Annabi Musa alaihi salamu lokacin da aka haife shi ana jin tsoron kada mutanen Fir'auna su gane ɗan bani Isra'ila ne, namiji ne, uwarsa da ta ji tsoro, me aka yi mata? Wa auhayna ila Musa an ardi'ihi fa za ki zai iya daga akwai sai Allah ya yi. Kana jinjiri an jefa ka cikin akwati cikin kogi, ruwa ya ja ka ya kai ka har gidan Fir'auna, aka ce an yi tsintuwa akwati, an yi tsintuwa akwati. Da aka buɗe akwati aka tadda yaro mai kyau namiji, aka jefa maka farin jini, wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Ai da ruwa na harkarwa da baka rayu ba Musa. Ɗaya kenan. Kashe mutum na ji an kashe shi, kai baka taba kashe mutum ba ne. Fa wakazahu Musa fa qada alai, kama riba kibda wajen raba fada ya mutu. Shine ma dalilin barin gari, ana shawaran za a kashe ka. Ka bar gari ka je Madiyana ka shekara 10, ka dawo da annabci. Da kashe mutum laifi ne, kashe kafiri laifi, ai ka kashe babban kafiri ma mai aka ce maka balle da kashe dan ƙaramin kafiri. Na uku, ka je ka tura dutse ka buɗe ruwa ka shayar da dabbobin Annabi Shu'aibu. Da aka kai ka wajensa aka ce nawa za a biya ka, kace ai kai saboda Allah baiti. To kai kana so kai aiki saboda Allah, ni don na aiki saboda Allah sai ka tambaye ni don me na yi haka? To kaga wannan duk tawili ya mai da su sun dawo cikin abin da Musa ya sani.
Tawili ya ce to zalika yana cewa sa'unabbiuka, da sannu zan baka labarin bitawili makomar malam tastadi alaihi sabran, abin da baka iya yin haƙuri ba a kansa, to zan gaya maka makomar su duka gabaki ɗaya.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. Ana tare dai tunda muke karanta surar nan kuna jin da yadda karamomi suke faruwa. Kare ya bi waliyai ya zama babban halitta a cikin halittun Allah, har Allah yana ya sa cikin Qur'ani sa ana karantawa saboda ya bi waliyai. Kare ne fa. Sannan muna karatu sai muka iso kifi banda, an ci wani abu a cikinsa an rage shi, an ce a kawo sauran, ashe sauran ya zama kifi mai lafiya da ransa da lafiyarsa ya koma cikin ruwa. Allah ba karama cikin nan. Sannan an shiga tsakiyar kogi an ɓamɓare jirgi an huda shi, amma jirgin ruwa bai shiga ba, mutanen ciki ba su halaka ba, har an fita lafiya, amma an ware allo guda cikin jirgin. Allah ba karama cikin wannan. Nan ku an tadda katanga ta yi kusan faɗuwa ta ko ina, ya sa hannu ya tattaba ya tattaba ta koma. Don Allah idan ka kira birkila ka ce katanga ka ta ɓaci, shafawa zai yi kawai ya ce shi kenan? Ai sai ya rushe, an nemo siminti, an nemo ƙarfe, an nemo bulos, an nemo yashi tukuna ai aiki ko? Amma shi shafawa ya kawai sai katangar ta koma ta daidai. Da Allah ba karama cikin wannan. Shi Qur'ani fa muna karantawa ne ba don mu sha labari ba, don mu yi imani da shi ne. Abin da ya faɗa duk gaskiya ne. Kenan wanda yake ba waliyai bai karyata alqur'ani ba, wanda yake ba karama bai karyata alqur'ani ba, wanda yake iyakan iliminsa shine ilimin addini bai karyata alqur'ani ba. Ga Annabi Musa ma iliminsa bai haɗe dukkan addini gaba ɗaya ba, sai da ya karɓi wani wurin wani bawan Allah. Ashe mutumin da yake da wani ilimi ya ce shi iliminsa duk abin da bai sani ba ƙarya na bai yiwuwa kaddara haka zai zama ƙaryata Qur'ani ne wannan. Wa fawqa kulli zi ilmin alim. Kome iliminka an fi ka ilimi, shi wanda yake wanda aka ce wai ya fi ka din ma an fi shi ilimi, shi ma wancan an fi shi ilimi, har ya kai ga annabawa, har ya kure ga Annabi Musa, har ya kure ga Annabi Ibrahim, in aika Annabi Muhammadu an tuke kenan sai Allah. Duk wannan Qur'ani ne muke karantawa don a yi imani da shi ba don mu sha labarai ba. Duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Amma safinatu, jirgi da na huda kace min da gaji ta ce an Imran, na aikata mugun abu litugri alaha, na huda shi dan halakar da mutane in bata jirgi. To wannan jirgi amma safinatu fakanan limasakina, jirgi kinai ya amaluna fil bari, suna yin aikin neman abinci a cikin kogin. Fa'arattu ana ibaha, sai na so in aibanta wannan jirgi ya zama ɓangarere, an huda shi ba ya da amfani. Wa kana wara'ahum malikun, domin bayan Annabi Musa da Khadir sun wuce waɗannan masu jirgi, wani sarki zai mallaki ƙasa kwanan nan zai ƙwace dukkan jirage kyawawa, amma ya tadda wani jirgin ɓangarere ne a yashe ba zai ɗauka ba. In wannan wuni lokacin ya wuce sai su gyara jirgin su su koma su yi ta yin kabu kabu da jirgin su a cikin kogi. Su wa'annan miskine, shin ɓata jirgi ya taimake su ko ya yi musu ɓanna? Ya zama kamar yadda likita zai ce wannan ƙafa taka in ba yanke ba za ka warke ba. Shin in an yanke an taimake shi ne ko an yanke ƙafarsa an cuce shi? Amma dai wanda ya ga ana yanke ƙafar mutum ai ya ga ana tadi. To saboda haka ne tawili kenan, zalika tawil. Amma safinatu fa kana li masakin ya'maluna fil bahri, suna aiki a cikin wannan kogi suna samun abinci. Farattu naso an aiba an aibanta, farattu naso an aiba an aibanta wannan jirgi in bata shi, ya zo kowa mai kama jirage masu kyau in ya tadda shi ba zai ɗauka ba. Kamar dai ana ƙwace motoci masu kyau sai aka da wata mota akan duwatsu an cire mata tayoyi ba batur, za a ɗauka? Za a wuce ko? In an gama ɗauka an wuce, in aka dawo da tayoyi aka dawo da batur sai yaya? Mota ta dawo sai a yi ta yin job. Kafin da nake na taimake su ne ba na cuce su ba ne.
Wa kana wara'ahum malikun. Bayan wannan lokaci in kun wuce din akwai wani sarki zai zama mai ƙwace jirage, ya kuzu kullu safinatin salihatin kenan, zai ƙwace dukkan jirgi mai kyau ghasban. Ka kulla bai shigar da wancan safinan nasu ba, saboda kullu tana warewa wani lokaci. Ya kuzu kullu safinatin, to in ba sa salihatin ba har bace, har wanda ya ɓaci kenan, tunda kullu aka ce, to amma kullu tana warewa. A amuru bil khusus kullu safinatin ghasban ƙwace. Nan kuma har yanzu ga wata karamar ta bullo. Shin wa ya san abin da za a yi gobe balle jibi balle gata banda Allah? Gaibu ne ko? To wannan wali Allah ya sanar da shi za a yi muguwar gwamnati nan gaba saura kaɗan za ta ƙwace dukkan jirage masu kyau sai dai wannan. To nan a nan ma ana mana kissoshi. Farkon sura an kissanta mana mugun sarki mai kashe mutane, sai dai in sun ce sun yarda za su bauta dodo, in ba su yarda ba kashe su za a yi. Wannan kenan daga ya nusu. Ga wannan sarkin shi ba mutane yake kashewa ba, kayan su yake kwacewa. Da sauƙi ko akan wancan? Nace da sauƙi kenan akan wancan ko? To za a faɗi wani sarki nan gaba, shi ko zai taimaki mutane duk abin da suke so zai musu in dai za su yi imani, shine Zulkarnaini.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
Amma al-ghulam fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Shi ko yaron da na kashe, kace na kashe nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin, fa kana abawahu mu'minaini, iyayensa uwarsa da ubansa mu'minai ne bayin Allah mutanen kirki. Amma shi wannan yaro kamar yadda na gaya maka, in an jima wata gwamnati azzaluma za ta zo ta ƙwace jirage kyawawa, kuma na gano wannan yaron ma in ya girma kafiri zai zama, kuma zai ja iyayensa cikin kafirci. Saboda haka na kashe kar ya girma ma balle ya kafirta din ya ja iyayensa wajen kafirci. Da yawa irin wannan yana faruwa, domin da yawa mutane sun karɓi zikirin Allah da alkawari a hannun bayin Allah, suna yi suna yi, wani zamani ya zo an ce musu zikiri shirku ne, zikiri shirku ne, ƴaƴan sun taru sun musu wa'azi sun ce je ka an bari, haba baba an ce ba kyau, haba baba an ce shirku ne, me yasa ba za ka bari ba, ku ji an bari. Shi ke sai ba ɗan uwa ne wai shi an masa wa'azi zikiri shirku ne. Wannan mai wa'azi wa iyayensa ya raba shi da zikirin Allah, ya warware masa alƙawari tsakaninsa da Allah, da ya mutu yana ƙarami da bai fi ba. Amma gashi ya girma ya zama istawa da alaihim shaytan fa ansam zikrallahi laka hizbu shaytani, ya fidda shi daga cikin hizbullahi masu zikirin Allah, ya mai da cikin hizbu shaytani makiya zikirin Allah. Da ya mutu yana ƙarami da bai fi ba. To saboda haka ne na kashe wannan yaro, zai girma ya zama kafiri kuma zai shigar da iyayensa cikin ra'ayinsa. Shi yasa na kashe tun yana yaro. Ina muna roƙon Allah ya canja musu ƴaƴa na gargari bayan na kashe wannan. Famar guda kana ba mu menene fa khashina, sai muka ji tsoro an yurhiqa ma tughyana wa kufra. Fa khashina a nan can wajen an aibaha ya ce fa arattu, naso in aibanta, da yake aibi ne sai ya sa damirinsa shi kadai naso, saboda baya sai dangana wa Allah aibi, kada a ce fa arada Allah ko fa arada rabbuka ko fa aradna, a'a fa aradtu, saboda laifi ne zalla aibanta jirgi. Nan ku abu biyu ne suka haɗu, akwai kisan kai, akwai canja mai kyau. To kisan kai nasa ne, canja mai kyau na Allah ne, saboda haka ya kawo damirin na fakashina an yurhiqa ma duyan wa kufa, sai muka ji tsoron kada ɗan ya girma ya mai da su ya kallafa musu kafirci da ba sa so a dole, tughyanan saboda jiji da kai da girman kai, wa kufran da kafirci.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. فأردنا sai muka so, saboda aka kawo damirin na wajen kisan kai nasa, wajen canjawa na Allah, Allah ne zai kawo an yubaddilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan, ba ka ce nafsan zakiyatan ba, to Allah zai ba su khairan minhu zakatan, wanda ya fi su tsarkaka, Allah zai ba su, ya musanya musu wanda ya fi shi tsarkaka ko waɗanda suka fi tsarkaka. Wannan iyakan tsarkakarsa kamun ya balaga ne, daga ya balaga zai zama kafiri ya ɓata iyayensa. To muna roƙon Allah, kamar an musu operation ne, an yanke mugun abu, an bar sauran zai rayu ya kyau.
Fa aradna an yubaddila ma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba, kuma mafi kusacin ruhuman tausaya wa iyayensa, wanda zai ji tausayin iyayensa, kuma tsarkakakke.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك ما لم تسطع عليه صبرا.
أما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. أما الجدار shi ko gida katanga da na gyara, kace dan menene zan gyara wa mutanen banza katangarsu in musu aikin da ya kamata a karɓi lada, ban nemi lada ba. To shi ita wannan katanga, jidaru da Larabci namiji ne, katanga da Hausa ta mace ce, saboda haka za a ji fassara tana tafiya wani iri. Amma jidaru, ita wannan katanga, fa kana li gulamain yatimain fil Madinati, katanga ce ta waɗansu yara fil Madinati, a cikin wannan garin. Wato can da yake maganan banza, aikin banza suka yi, sai ce a fanɗaraka hatta za a ta ala ƙaryatin, aka faɗi ƙaryatin nan ko da yake za a faɗi abin ƙirga sai Madinati, babban birni. Can sun yi halin banza, sun yi ƙauyanci, sun ƙi saukar da baƙi, sun ƙi ba su abinci, a kira su mutanen ƙauye. Nan kuwa akwai gulamai ne timai ne fil Madinati kana abuhuma salihan, saboda sana'ar uban waɗannan yara, to za a ce Madina babban gari. Wato rashin ba abinci laifi ne, rashin saukar da su laifi ne. Saboda haka in za a yi wa kirari wa Annabi Ibrahim kullum ana cewa mai girmama baki, mai son baki, mai yanka wa baki bijimi ya soya ya kawo, mai ba su masa, ana ta faɗin girmansa da wajen girmama baki, har sai ka hadisu gaibi Ibrahim al-mukramin kullum. Saboda haka halin musulmi ya saba da halayen mutanen da ake kiransu sun ci gaba na zamani. Shi halin nasara, duk wanda ya gani bai yadda da shi ba, sai dai daga baya in yayi abin yadda ya yadda da shi. Saboda haka baya saukar da bako a gidansa balle ya bashi abinci, sai ya nema masa wani wuri wai shi hotel, in yana da kuɗi ya biya, in ba shi da kuɗi kuma san yadda za a yi. Amma ba zai saukar da shi gidansa ba, ba zai bashi abincinsa ba, saboda bai yarda da shi ba. Ka'idar boko kenan, duk wanda ka gani kar ka yarda da shi sai yayi abin yarda. Amma ka'idar musulunci, duk wanda ka gani ka yarda da shi sai yayi abin rashin yarda. In ya abin rashin yarda na farko, ka ce a ya mutumin nan da na gan shi kawai mutumin kirki ya haka, oh, watakila ko mantuwa ne irin na Annabi Musa ɗin nan da aka faɗa, watakila mantuwa ne. In yayi na biyu ka ce a kai wannan mutum ya jefa min shakka. In yayi na uku sai ka ce to haza firaqu bayni bainaka, wannan mutum ashe ba yadda ɗauke shi ba ne, tafi abunka. To haka ne al'adar musulunci, kowa ka gani ka yarda da shi sai ya aikata abin da ba shi da kyau, ka ɗauke shi mantuwa. In ya aikata na uku ka ce shi kenan ashe ba yadda na ɗauke ka kai shi kenan ba ruwana da kai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna fil jannati ghurfatan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha la yadkhuluha illa man afsha salam wa at'ama at-ta'am wa salla wan nas niyam. Allah na da wani irin gida cikin aljanna irin sa ba ga yadda yake ba, mai kyau, daga waje ana ganin ciki, daga ciki ana ganin waje. Ba mai shiga wannan gida a cikin aljanna sai mutumin da yake yawan ciyar da abinci, mai yawan gaida mutane, sannan mai yawan sallah mutane suna bacci. Saboda haka ana kwaɗaitar da mu kenan ciyar da abinci wa miskinai da baƙi, ana kwaɗaitar da mu yawan gaisa da mutane, salamu alaikum, salamu alaikum. Duk wanda ka gani mutumin kai masa, ka sassauta masa fiska, ka kai masa. Annabi ya ce in baka da abin sadaka ma wa mutane to kai musu sakin fiska, kai musu dariya, shi ma sadaka ne. Wa kana gulamain yatimani fil Madinati wa ka wannan katanga da na gyara Na waɗansu yara ne marayu fil Madinati, a cikin wannan garin. Wa kana abuhuma salihan, li gulamain yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan. Akwai wata ajiya a cikin gidan wanda ubansu ya tona ya ajiye musu na dukiya da kayan ilimi kamun su girma. Shi ubansu wani mutumin kirki ne, saboda haka na gyara katangar domin in ta zube ta faɗi, kamun su girma wurin ya zama kufayi, za a nemi inda za a kai su, shikenan kayan ya ɓata kenan. A matukan gidan yana gida har su girma, Allah ya nuna musu inda ajiyar ubansu take, su tono su ɗebo dukiyar da kayan ilimin da aka ajiye musu. Na gyara wannan kenan. Wa kana abuhuma salihan kenan. A duk mutumin da ya kuskura ya karanta wasu karatu wanda ba musulmi ne asali suka rubuta ba, to ya mai da hankali. Duk mutumin da zai ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ce iyayensa ba musulmi ne ba, wato a'udhu billahi da wannan mutum, a'udhu billahi da wannan mutum. Nakan ji mutane wanda suke kiran kansu wai su musulmi ne, amma suna faɗin mugun magana dangane da Sayyidina Abdullahi wanda ya fi manzon Allah, da muguwar magana Sayyidina da Sayyidatuna Amina mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna jin Allah yana waɗansu marayu ma kirari cewa ubansu mutumin kirki ne. Yaya annabi zai zama ba haka ba? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam iyayensa musulmai ne, muminai ne. Yana faɗi ma ce tun daga Adam da Hawwa'u har kawo Aminatu da Abdullahi bai taɓa shiga mugun wuri ba, bai taɓa shiga mugun wuri ba sallallahu alaihi wasallama. Kuma su ahlul fatarati ne, zamanin su babu annaba balle su koya musu yadda ake ibada. Kuma da Allah ya aiko shi ya zo inda kaburburan su suke, ya tashe sun yi imani da shi. Ya san inda kabarin Abdullahi yake can kusa da Madina din Yasriba, ya san inda kabarin mahaifiyarsa yake a nan Abuwa, ya tashe ta, sai ya tashe sun yi imani da shi. Saboda haka a kiyaye irin waɗansu miyagun maganganu da suke fitowa daga bakin wasu mutane da suke karanta tarihin da ba musulmi ne suka rubuta ba, ko musulmin da suka rubuta ba sun rawaita ne wajen musulmin kirki ba. A wata rana zamanin Abbasiyawa suna wahal da jikokin Sayyidina Ali. To sai wani daga cikinsu da aka yi masa bakar magana, muguwan magana, sai ce, shin kam katangan da Khadir ya gyara, saboda menene ya gyara wannan katanga? Yace katangar marayu. Yace saboda ubansu mutumin kirki ne, Alkur'ani ya faɗa mana, shi yasa aka gyara su. Ce to in gaya maka, ubansu kirkinsa bai kai ubana da kakana ba, ni dan Sayyidina Ali ne, jika Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ashe mutum ya tsaya yayi abin kirki, ko bayan ka mutu Allah zai kiyaye maka zuriyarka. In dai ka tsaya ka gyara tsakaninka da Allah, ka Allah zai gyara maka zuriyarka. Sai dai wani abin da Allah ke gudanarwa cikin mulkinsa, shi da yake la yas'alu amma yaf'alu, banda Allah ba mai iya danna Annabi Musa ya zama almajirin wani malami, sai Allah mai iko. To saboda haka Allah yana yin iko mutum ya zama babban mutum kamar Annabi Nuhu, sai a shi da ya zama ba yadda yake so ba. Wannan Allah yana yin haka in ya ga dama. Allah ya kiyaye mu da mu da zuriyar mu. Wa amma ja'a fa qala gulamayn yatiman fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Wato ubansu mutumin kirki ne. Fara da rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma. Saboda haka Allah Ubangijinka yake so. Anan ya fito da lamiri ya mayar wa Allah shi kadai, fara da rabbuka, da yake duk aikin alheri ne gaba ɗaya, babu na laifi ciki. Na farko fa arattu ana ibaha, laifi ne zalla, bai kamata danganawa Allah wannan ba. Annabi Ibrahim na ce wa idza maridtu fa huwa yashfini, bai ce huwa allazi yumriduni wa yashfini ba, bai ce Allah shi ke sa mini ciwo ya sa mini lafiya, ce in na yi rashin la huwa yut'imuni wa yasqini, shi ne yake ciyar da ni, Allah shi ke shayar da ni. Bai ce huwa yumriduni wa yashfini ba, shi ke bani ciwo, shi ke bani lafiya. Idan kuma na yi rashin lafiya shi ke warkar da ni, saboda ladabin su annabawa. Yace fa aradtu an aibaha, wajen aibi kenan. Aradtu ya ce ni sai na so in aibanta jirgin don su samu ya amfane su. Wajen kashe yaro da canja mutanen kirki, fa'aradna ya sa lamirin kansa wajen kisan kai, lamirin Allah wajen canja kyawawa sai lamirin ya zama da nun mai da nan kuwa gyara ne zalla ba rabarsa ciki. Sai ce fa'ara da rabbuka, sai Allah Ubangijinka ya so an yabluga waɗannan marayu Su samu katangar su lafiya lau, gidansu lafiya lau har su balaga. Ashuddahuma, su kai ƙarfin su. Yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma, su samu daman fitar da ajiyar da ubansu ya ajiye musu. Wannan duka na yi ne rahmatan min rabbik, saboda tausayi daga Allah Ubangijinka da ya ji tausayi waɗannan marayu don kada su samu maraici. Ga rashin uwa da uba suna ƙanana, ga kuma rashin gida, ga kuma rashin kayan ajiyan da aka ajiye musu ciki. Saboda haka tausayin Allah ya biyo ta kansu ne musu wannan gyara. Farada rabbuka yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Bari in gaya maka gaskiya, wa ma fa'altuhu an amri. Duk abin da na aikata nan ba ni ne na aikata ba, akwai wanda ya sa na aikata. Shi wani ne ya ce a yanka rago? Allah ko? Sun ya ce yanka yaron nan sai kaki? To saboda ga duk abin da aikata mara kyau ɗin nan da ka gani, to ba ni na sa kaina ba, akwai wanda ya sa ni. Wato da wahayi na ilhama kenan, da wahayi na ilhama. Wa ma fa'altu an amri zalika tawilu ma lam tasti alaihi sabra. Abinda ka jin nan shine makomar duk abin da ka kasa yin haƙuri ɗin nan da na aikata, kike cewa imran nukuran ɗin nan, lattakatta li ajran ɗin nan, duka sabo makomar su kenan. Kaji yadda abin yake, kar ka koma da shakka ka ce an hada ka da an ce an zaba maka malami, amma malami banda miyagun abubuwa ba abin da yayi.
Shugaba mutum ne yake tambaya wai ya je aikin haji, to sai ya fita ruwa Mina, da ya je Mina sai mafarki, da ya mafarkin nan ko bai samu ruwan da zai wanka ba, amma sai ya wanke daidai inda daudan ya taba, amma bai wanka ba, wai yaya hajji sai yake?
Ai mafarki baya ɓata haji, jinin haila baya ɓata haji, jinin haila yana ɓata azumi amma baya ɓata haji. Mafarki baya ɓata haji, baya ɓata azumi mafarki. Saboda haka wanka zai yi kawai duk lokacin da ya samu ruwa ya yi wankansa, ya yi sallarsa wanda bai yi ba. Idan daudan ya taɓa wani wuri ya wanke wani wuri.
Sai tambaya ta biyu na cewa wai shi dai baligi ne ya balaga, amma baya son ya yi zina, amma ko ta hanya da yake bi domin ya fitar da mani, ya yi laifi ko bai laifi ba?
Wato duk haka dai da ya yi haƙuri bai yi su ba ɗin da ya fi, bai yi zinan ba, bai istimna'i ɗin ba. Wato waɗansu kan ce za su yi istimna'i da hannunsu, yi wasa da hannunsu har su fitar da mani. Wannan duka ai in ka riga ka saba shi ɗin ma sai ka yi dole kullum. Saboda haka yi haƙuri da har lokacin da in mafarki ya same shi mani ya zube shi kenan. In ko ba haka ba har lokacin da ya samu ya aure ɗin kuma iya aikata wannan saboda zai amfani lafiyarsa, babu laifi.
Sai tambaya mafi kyau aka magana ƙasar nan dai ba a shari'a ta musulunci, to amma idan na je kotu aka bani alqur'ani na rantse, ni karantsewa da shi, na yi laifi?
Wane ne ya ce Najeriya ba a shari'ar musulunci? In ya rantse ya kafara. In ya ce ba a shari'ar musulunci, ya je gidan wani ya ga mace mai kyau ya sa ta a gaba, ya ce zo mu tafi ina son ki, ki rabu da wannan miji naki matsiyaci wanda ko abinci baya kawo miki. Yayi haka ya kai gidansa ya gani za a yi shari'ar musulunci ko ba za a yi ba. Ko wani ya saki matarsa yau ya je gobe ya daura mata aure ya gani za a yi shari'ar musulunci ko ba za a yi ba. Ai Najeriya ta arewa shari'ar musulunci ake, sai da abin da Bature ya ciccire daga cikin haddodi saboda ba su dace da ra'ayinsa ba, ba mai addini ba ne, shi mai raba addini da siyasa ne. Saboda haka su kaɗai ya ciccire, ba wai shari'a ana yin shari'ar musulunci a Najeriya. Waɗannan abubuwan da nasara ya ciccire su ne kawai wanda ba a yi. Muna fatan yadda gwamna kafiri ya ciccire su, in gwamna musulmi ya dawo ya mayar.
Sai tambaya ta saka suna cewa akan kalla ya halatta abin wanda yake shan wiwi wazifa, amma ba san abin da ke nufi da bin wazifa.
Ai shi ita wazifa ai an hana mai shan taba ma yin wazifa, balle mai shan wiwi. Kuma bin wazifa ko mutum ya sha giya ne kuka yi wazifa tare, ai shi ita wazifa ba wai limami ake ɗauka in an yi da shi in ta ta ɓaci ta mamu ta ɓaci ba, a kowa wazifa sa yake yi, shi dai buɗe wazifa yayi kuma ya muku addu'a. Amma in alwala ta warware zai koma ya je yo alwala ya dawo a ta wazifa ya zo ya riska ya biya tun daga farko, ba liman ba ne. Alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ya ji mu, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu da malamu mu. Allah saka wa shehunan mu da alheri, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi addu'o'in mu da addu'o'in waɗanda suke neman addu'a wurin mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.